بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a wannan bigire mai albarka, Masjidul Ikhlas, da ke nan birnin Kanon Dabo, a yau 15 ga watan Almuharram, shekara 1448 ta hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. Muna koyon karatunsa da kuma tafsirinsa. Allah Ubangiji ya koya mana, kuma Allah ya sa mu koyi daidai, kuma ya sa mu yi aiki da daidai din. Muna karatu a cikin Suratun Nahl. Mun yi karatu zuwa aya ta 29. Yau da yardar Allah za mu tashi daga aya ta 30. Alaramma Abdurrahim yana hanya bai iso ba, don haka za mu fara karatu insha Allah tare da Alaramma Abdurrazzaq. Allah ya maka albarka. Bismillah. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا.
نعم.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير، ولدار الآخرة خير.
نعم.
ولنعم دار المتقين.
نعم.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار
نعم.
لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
نعم.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, wakila lillazina taqaw, bayan an tambayi waɗanda suke da girman kai na kafirci mai Ubangijinku ya saukar, suka ba da amsar su mummuna, sai kuma aka tambayi waɗanda suke da taƙawa bayan imani, aka ce da su, ko kuma fa, ma za anzala rabbukum, menene Ubangijinku ya saukar? Qalu khaira, suka ce alheri Ubangijinmu ya saukar. Lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, Allah ya ce ai duk waɗanda suka aikata mai kyau to suna da kyakkyawa a cikin wannan duniya. Wala darul akhirati khair, duk da kuma ma gidan lahira ya fi musu alheri sama da abin da za a ba su a nan duniya.
Wala ni'ma darul muttaqin, kuma madalla da gidan masu takawa. Su ne alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, waɗanda mala'iku suke ɗaukan rayukansu alhali suna tsarkaka. Yaquluna salamun alaikum, suna cewa da su aminci ya tabbata a gare ku. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna sakamakon abinda kuka kasance kuna aikatawa na kyakkyawa. Waɗannan ayoyi kamar kishiyar abin da ke cikin ayoyin baya ne. Waɗanda aka yi magana a kansu a ayoyin baya su ne kafirai. Waɗanda ake magana a kansu a waɗannan ayoyi su ne muminai. Kafirai su ne waɗanda suka zama masu girman kai akan yin imani da Allah da kuma ayoyinsa. An ce da su, me za ku ce akan abin da Allah ya saukar? Sai suka ce tatsuniyoyin mutanen farko ne. To nan kuma sai aka juya zance zuwa ga muminai, su ma aka musu tambaya iri ɗaya, amma amsa ta bambanta. Su an ce da su, ma za anzala rabbukum, menene kam Ubangijinku ya saukar? Ai kaga tambayar iri ɗaya ce, amma qalu khairan, sai suka ce alheri Ubangijinmu ya saukar. Wancan qalu asatirul awwalin, sai suka ce asatirul awwalin. Kaga wannan wato marfu' ne, amma qalu khairan su shi kuma mansub. Waɗancan sai suka ce abinda aka saukar tatsuniyoyi ne. Wannan fi mahalli raf'i khabar ne, bi ma'ana huwa asatirul awwalin, duk abinda kaje yana karantawa tatsuniyoyin mutanen farko ne. Amma nan kuma sai aka ce khairan, sai aka sa shi mansub a amsar su, bi ma'ana suna nufi wannan mansub ne li fi'lin muqaddar mahzuf taqdiruhu anzala khairan, ko kuma anzala rabbuna khairan. An ce da su meye Ubangijinku ya saukar? Sai suka ce alheri ya saukar. Don a nuna maka bambanci tsakanin amsar kafirai da amsar muminai. Su kafirai dama ba su yarda an saukar ɗin ba, ballantana su ba da amsar me aka saukar. Su kuma muminai sun yarda an saukar, don haka za su ba da amsar me aka saukar ne. Waɗancan da ba su yarda an saukar ba sai ba su yi maganar saukarwar ba, sai suka ce kawai tatsuniyoyin mutanen farko ne, don haka ba batun saukarwa. Su kuma waɗannan da yake sun yi imani an saukar, sai suka yi maganar da take nuna an riga ma an saukar, yanzu abin da aka saukar ɗin alheri muke cin gajiyarsa a ciki. Shi yasa ya zamo mansub. Kaga wancan ai qalu asatirul awwalin, nan kuma qalu khairan. Me yasa ba su ce qalu khair ba? Me yasa can ba su ce qalu asatirul awwalin ba? Li'anna ha'ula'i lam yu'minu bi annahu munazzalun min rabbik, wa ha'ula'i yu'minuna annahu munazzalun min rabbika bil haqq. Shi yasa sai suka ce qalu khairan, suka ce alheri ne. Alqur'ani ba abin da ke cikinsa sai alheri. Li'anna fihi rahmata wal barakata wal hidayata wal rushda. Dukkan abin da yake na shiriyar ɗan adam da alherin ɗan adam da albarkar ɗan adam a duniya da lahira duk yana cikin abin da Allah ya saukar. To shi yasa sai muminai da aka tambaye su ba su yi wani dogon bayani ba, kawai sai suka ce alheri. Duk wanda ya san menene alheri ya san menene alheri ai. Don haka kawai duk abin da ke cikinsa alheri ne zalla, ba sharri ko ɗaya. Waɗancan sai suka faɗi dogon asatirul awwalina, wannan kuma suka ce khairan. Nasu ya fi sauƙi kuma ya fi haɗewa da komi da komi. Wannan kuma nasu ya fi tsayi kuma ya fi shi kansa maganar tasu shine ma tatsuniyoyin. Saboda an ce mai Ubangijinku ya saukar, a madadin su yi bayanin me ya saukar, da sai su ce ya saukar da abin da ba mu yi imani da shi ba, sai suka ce tatsuniyoyin mutanen farko. Amma waɗannan da aka ce me ya saukar, sai suka ce alheri ne.
Sai Allah ce lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, ga waɗanda suka yi mai kyau a wannan duniyar za su samu kyakkyawa. Wala darul akhirati khair, abin da ke cikin gidan lahira ma ya fi yawan alheri sama da abin da za a ba su a nan duniya. Wannan yana nuna kyakkyawan sakamako na muminai tun daga duniya suke gani. Shi yasa Allah ya ce lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Ya jingina da lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya saboda addini ba zaƙin baki ba ne kadai. Kar ka ɗauka don ƙalu khairan sun ce alheri ne, sun yarda, sun yi imani, amma yaya aikinsu ya nuna abin da suka ce na alherin, sun yi aikin alherin? Sai Allah ya ce lilladhina ahsanu, waɗanda suka yi mai kyau, suka yi aiki da alherin, fi hadhihi dunya hasana, suna da mai kyau. Saboda Allah bai ce lilladhina qalu khairan hasana ba. Ku lura da kyau, an tambaye su me aka saukar, suka ce alheri. Sai Allah bai yabi wanda suka ce alheri ba, sai yabi masu kyautatawa wanda suka yi aiki da alherin da aka saukar kenan. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, waɗanda suka yi mai kyau a nan duniya suna da mai kyau. Wannan shine ake ce jinas, saboda an ce ahsanu hasana, abin wanda suka yi mai kyau suna da mai kyau. Wala darul akhirati khair, kuma gidan lahira ya mafi alheri, saboda duk abin da za a bayar a nan duniya idan ka kwatanta da abin da za a bayar a lahira kamar ba komi ba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khair wa abqa. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. To waɗanda suka yi imani Allah ya musu alkawarin mai kyau a nan duniya. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Don haka wannan kyakkyawan da Allah zai ba su tun a nan duniya shine lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Sai Allah ce wala darul akhirati khair, gidan lahira kuma yafi alheri. Ku riƙa lura, waɗannan ayoyin dukkansu kishiyar abin da aka faɗa a baya ne. Waɗancan da aka ce da su qalu asatirul awwali, nan an ce wala darul akhirati khair, su kuma wala darul akhirati khairun lilladhina yattaqun, wala darul akhirati khair wala ni'ma darul muttaqin. Sai aka ce nasu ma dalla da shi, wancan kuma sai aka ce falabi'sa maswal mutakabbirin. Wannan ni'ima, wancan bi'isa, dama kishiyoyin juna ne. Kuma nan sai da Allah ya ce wala darul akhirati khair wala ni'ma darul muttaqin, don Allah ya ƙara tabbatar da su fa nasu tabbas ne, tabbas inda babu makawa a kai. Kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya zo faɗar waɗancan sai ce falabisa maswa almutakabbirin, da ya zo faɗan na waɗannan kuma sai ya ce wala ni'ma darul muttaqin. Sai zama waɗancan maswa, waɗannan kuma daru. Wancan matsugunin kafirai, nan kuma gidan muminai. Akwai bambanci tsakanin ɗan matsuguni inda za a sa wane ya zauna a wurin da kuma wanda za a ce gida ne. Don haka muminai gida ne saboda gidansu ne aka ba su. Wancan kuma matsuguni ne da za a ajiye su a ciki kamar yadda ake ajiye mutum a kurkuku. Don haka shi bai cancanci a ce masa dar ba. Shi yasa aka ce maswa, wurin zama, nan kuma sai aka ce gida. Akwai bambanci tsakanin wurin zama da gida. Kowane gida wurin zama ne plus, amma ba kowane wurin zama ne gida ba. Wala ni'ma darul muttaqin, sai Allah ce ma dalla da gidan masu takawa. Ku lura, wa qila lil ladina taqaw, waɗanda suka yi takawa. Sai Allah sake faɗan sakamakon wala ni'ma darul muttaqin.
Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. A kowace aya sai da aka faɗi takawa don ya nuna maka kyautatawa a gaban Allah da zai iya sa a ce ka samu sakamako mai kyau a ranar kiyama, da takawarka ake aunawa. Kar ku manta farkon zancen da magana kaɗai aka fara, waƙila lilladina taqaw, su magana aka musu, da suka zo amsawa ƙalu, su ma magana suka yi, amma da aka zo aunawa sai aka ajiye magana, sai aka koma kyautatawa, aka koma takawa. Saboda abun aunawa ba maganar kawai ba, a'a, shin maganar aikin ya nuna maganar da gaske ne? Ina fata ana fahimta. Shi yasa idan Allah ya zo faɗar sakamakon aljanna, zaka je na magana akan masu takawa ne. Lilladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahhara. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, inna lil muttaqina mafaza, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Sai Allah ya rinka ce masu takawa, masu takawa, saboda sakamakon aljanna tilka uqbal ladina taqaw, wurin zama ne ƙarshen mazauni na waɗanda suka yi takawa. To shi yasa Allah ya ce wala ni'ma darul muttaqin, sai ce jannatu adn, gidan nan da ka ji za a ba su, wanda madalla da irin wannan gidan, gida ne na aljannatai. Aljannatan nan kuma na adn, bi ma'ana jannatu khuld wa iqama wa istiqrarin wa thabat. Aljannar da idan aka je za a zauna ba za a sake fita a ciki ba. Kuma aljannar da kai da kake ciki baka kosawa da jin yanzu kan ka gaji da zama, a'a, la yabghuna anha hiwala, babu wani wurin da kake buƙata sai nan. Gashi ka same ka a nan din, don haka baka buƙatar ko ina sai nan, kuma kana ciki an ce da kai kuma lahum fiha ma yasha'una khalidin, duk abin da kuke so akwai, kuma ba za ku sake fita ba. Shine jannatu adan yadkhulunaha, za su shige ta. A nan wajen muminai sai aka ce su za su shiga, amma wajen kafirai sai aka ce fadkhulu abwaaba jahannama, ku shiga, saboda in an bar su ba za su shiga ba, don aka sa su za a yi dole su shiga. Waɗannan kuma ba sai an ce ba, su da kansu dama sun zo don su shigan ne, sai aka ce kawai yadkhuluna ha, suna ta shiga. Jannatu adnin yadkhulunaha, suna ta shigar cikin aljannar. Tajri min tahtiha al-anhar, bi ma'ana tajri min tahti qusuriha wa ashjariha al-anhar. Karkashin ta ita wannan aljannar akwai ƙoramun da suke gudana a ƙarƙashin gidaje na ƙasaita da kuma bishiyoyi na jin daɗi da hutawa. Lambuna ne a kewaye da gidaje, gidajen kuma ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, gini ne saman gini, bene saman bene, hawa saman tsawa, kuma suna ciki. Kuma Allah ya ce wannan gidan gidan zama ne, gidan kaka gida ne, idan ka shiga ya zama naka. Shi yasa su da kansu za su ce allazi awrathana aljannata natabawwa'u minha haythu nasha. Allah ya gadar mana, Allah zai ce na ba ku gado ne naku. Ka san kuma ɗan na gada ya fi ɗan na koya. Kuma duk wanda aka bashi aka ce gado ne naka ne. Duk mutumin da ya je ya yi ƙoƙari a aiki sai ya samo wani abu, wani yana iya cewa na wani ya kwata, wani yana iya cewa da zalunci ya karɓo, wani yana iya cewa ba kuɗin halal ba ne, amma wanda ya gada fa. Shi yasa Allah sai ya kira aljanna da cewa gidan gado ne, sun gada ne saboda urithumuha bima kuntum ta'malun. Kun yi aiki ne sai aka ce to ga gidan da za ku gada, shine ula'ika humul warithu. Shi yasa ake kiranta jannatu adn, gidan zaman dindindin. Yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin aljannar. Ƙoramun cikin aljanna ba ƙorama ce ta ruwa kaɗai ba, fiha anharun min ma ghairi asin, Wa anharun min laban lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamr ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah ya ce a cikinta wannan aljannar akwai ƙoramu, irin ƙoramun da ƙwaƙwalwarka ba za ta iya aunawa ba. Kai iya ƙarshen abin da ka taɓa gani yana da ƙorama, ruwa kaɗai ka taɓa gani yana da ƙorama, amma madara ko famfonta baka taɓa gani ba. To amma aljanna ba famfon madara ba, ƙoramar madara za ka gani. Yadda ruwa yana gangarawa kana gani kamar abin banza, ba wanda yake faɗa akan ruwa, amma ana faɗa akan madara. To ta lahira ba a faɗa akan ta. Wa anharun min laban, kuma Allah ya ce ruwan ghairi asin. Duk ruwa in ka gan shi da yawa ba kowanne ne zai shawu ba, amma duk ruwan cikin aljanna ghairu asin, wanda ba zai taɓa yin zartsi ba saboda zamansa a ƙasa. A'a. Sannan wa anharun min laban, da kuma ƙoramu irin na madara ko nono, ghairi asin. Masu bincike lam yataghayyar ta'amu, masu bincike na kimiyya suka ce kowane irin nau'i na madara a duniya, ba wata madara a duniya da take da baiwar da za ka barta ba a sa mata preservatives ba, ba a sa ta a cikin firij ba kuma ta zauna ba ta lalace ba, babu wannan madarar. Shi yasa Allah ya ce lam yataghayyar ta'amu, madarar aljanna ce kadai ba za ta taba ɓaci ba, ba kuma sai an sa mata komi a ciki ba. Ba abin da sinadarin da aka ɗora ta a kai illa kun fayakun. An ce ki zama madarar da ba za ki taɓa ɓaci ba, sai ta ce a taina ta'i'i, yanda ka ce haka za a yi. Shine wa anharun min laban lam yataghayyar ta'amu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, da kuma giyar da take da daɗin haɗiya ga masu sha. Duk wanda yake shan giya zai ce maka yana sha ne kawai don ya sha, amma ba wai don yana sha saboda tana da daɗin sha ba. Yana dai sha saboda in ya sha zai ji alright, amma a lokacin da yake shan ba alright a cikin sha. Wannan wata irin abin sha ne ana sha ana ɓata rai, sai ka gama sha daga baya kai ta dariya, amma lokacin da ake sha ba a dariya ana shan ta. Sai giyar aljanna ita ce wadda ana sha kuma lazzatin lisharibi. Wa anharun min asalin musaffa, da kuma ƙoramu na zuma tatacciya, irin ƙoramun da hankalinka ba zai auna ba, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anharul jannati laysat fi ukhdud. Duk ƙoramar da ka sani a duniya rami ne take ciki, tana bin cikin ramin, amma a cikin aljanna ba rami, amma ga ƙorama. Ga ƙorama tana tafiya amma ba rami, haka kawai take. Wani abu fa sai ka je ka gani, Allah ya sa mu je a yi da mu. Tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un. Kar ka ɗauka waɗannan ƙoramun shikenan, Allah ya ce duk abin da suke so kuma za a ba su. Allah ya faɗi abubuwa a cikin aljanna, ya ce akwai kaza, akwai kaza, sai ya riƙa faɗan abubuwan marmari saboda ya riƙa sa kana jin shauƙi. To amma in ya faɗa sai ka tuno da wani abu, to ai kuma ba a faɗi kaza ba, to lahum fiha ma yasha'un, duk abin da kake so akwai a ciki. Kadhalika yajzillahu almuttaqin, haka ne Allah zai saka wa masu takawa. Masu takawan nan su ne alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, su ne waɗanda mala'iku za su ɗauki ransu alhali bi ma'ana suna cikin tsarki da tsarkaka, bi ma'ana tahirina mutahharin, masu tsarki kuma waɗanda aka tsarkakar da su. Tayyibatun qulubuhum, tayyibatun alsinatuhum, wa tayyibatun a'maluhum. Tabat qulubuhum fala ya'taqiduna illa at-tayyib, wa tabat alsinatuhum fala yaquluna illa at-tayyib, wa tabat arkanuhum fala ya'maluna illa at-tayyib. Shi yasa Allah ya ce tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, bi ma'ana hina taqbidul mala'ikatu arwahahum, lokacin da mala'iku za su zo ɗaukan rayukansu, yajidunahum tayyibin, za su same su a matsayin tsarkaka, ba ƙazamai ba ne.
Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Mala'iku za su same su sai su ce da su salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Muminai kenan. Wannan salamun alaikum ɗin waɗansu magabata suka ce mala'ika ya zo ɗaukar ranka kuma yana maka sallama. Shine alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina, sun same su a cikin hali mai kyau, ko zama tayyibin ɗin hal ne na su wanda aka same su ko kuma hal ne na su mala'ikun. Yaquluna salamun alaikum, suna zuwa sai su ce assalamu alaikum. Duk wanda ya zo zuwa sai ya zo maka da sallama, to akwai alamar albishir mai kyau. Shi yasa ake ce mala'iku idan sun zo ɗaukar ran mutum, in ji wasu magabata a cikin fassarar wannan ayar, za su masa sallama ne su ce mun zo ne don mu sanar da kai, muna neman izinin ka cewa mun zo ɗaukar ranka. To wannan magana da za su masa ta salamun alaikum sai sa ya ji daɗi da nutsuwa, sai ce mu tafi. Saboda haka shi ne ma'anar la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shi ba zai ji wani bakin cikin zai mutu ba. Ku ne kuke ta gani kamar ya ji bakin ciki, amma tun da mala'iku da suka zo suka fara da sallama, ai ya san can yafi nan kyau, wala darul akhirati khair, sai ce kawai mu juya, sai ce kawai mu tafi. Shine ma'anar yaquluna salamun alaikum. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ma'anarsa shine yaquluna nuqri'u alayka salama min rabbik. An tambaye ka mai Ubangijinka ya saukar, ka ce alheri, kuma ka kyautata lilladina ahsanu fi hadhihi dunya, sannan kuma ka zama mai takawa, wala darul akhirati khair. Don haka idan mala'ika ya zo ɗaukar ranka sai ya aiko maka da sako daga wurin Ubangiji cewa Ubangiji ya ce in zo wurinka in ce yana gaishe ka, sannan ya ce in aiko maka da katin gayyata, yau akwai karɓa da Ubangiji yake so ya maka, don haka ka shirya mu je wurin Ubangiji. Haba malam, wannan shine ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ki shirya mu je wurin ubangijinki. Haka za a ce wa ran mumini, shine tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum. Mumini idan ya zo mutuwa ba magana tashin hankali, ba firgici. Mala'ika ba zai zo ya razane shi ba, mala'ika ba zai zo haka kawai sai dai ya gan shi, a'a, sai ya masa sallama, yaquluna salamun alaikum, sannan sai ya masa bayanin me ya kawo shi. Ba kawai sai dai ya ji an fara fisgan ransa, a'a, wannan kafiri za a yi wa wannan. Waɗancan su ne alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Amma waɗannan alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, to mala'iku sai su zo musu da sallama, ko dai sallamar ta su mala'ikun ne, ko sallamar ma babban zance ne daga wurin Ubangiji ne, ce a zo a ce muku Allah yana gaishe ku kuma ya ce a ɗauke ku mu tafi. Ai ba wanda ba zai je ba. Yaquluna salamun alaikum, suna ce da su aminci a gare ku. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ku shiga aljanna sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan maganar ko dai a lokacin ne za su gaya musu su ce da su ku tattara kayanku daga nan, saboda kai daga ran da ka bar duniya ai kamar ka shiga aljanna ne, tunda za ka fara ganin alamomin sakamakon aljannan tun daga lokacin da za a ɗauki ranka, saboda za a maka ɗaukan rai irin ran da za a kai ta irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, tunda aljanna za a je. To ai tun daga nan kamar ka shiga ne, shi yasa za su ce daga yau ka ɗauki hukuncinka kamar ka shiga aljanna. Aljannata bima kuntum ta'malun, sakamakon aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan ba'un ɗin sababiyya ce, za a ba ku aljanna ne da sababin aikin da kuka yi. Ina sake maimaitawa. Waƙila lillazina taqaw ma za anzala rabbukum qalu, duk ana magana akan zance ne, amma sai aka kare da aiki. Udkhulul jannata bima kuntum taqulun, a'a, bima kuntum me ta'malun. Ashe abun ba zance ba ne, aiki ne. Da kuka ce kun yi imani kun yi aiki, to sai a ce ku shiga aljanna sakamakon aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Waɗannan ayoyi suna da fa'idoji da yawa. Fa'ida ta farko, Ita ce muminai daban, kafirai daban. Allah ya ce ya riga ya raba, afa naj'alul muslimina kal mujrimin, iri ɗaya ne. Shi yasa Allah a can ya ce waɗanda masu kafirci da girman kai, wa idza qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Wannan kuma wa qila lil ladina taqaw madha anzala rabbukum qalu khaira. Saboda haka tun daga magana aka bambanta, aka zo aka bambanta a ƙudurin zuci, aka zo kuma aka bambanta a aiki. Sannan wannan ayar tana nuna mana cewa su masu imani, imaninsu ya fi tabbas sama da kafircin kafirai. Kafircin kafirai ba tabbas ba ne kamar yadda imanin mumine yake tabbas. Ku lura, wannan wata latifa ce da Az-Zamakhshari ya faɗa. Ya ce Allah ya ce wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwal, sai ya ce wa idha. Amma da ya zo mumine sai bai ce wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu khaira. Ina fata ana fahimta. Sai ya ce wa qila, wancan kuma wa idha qila, saboda idha adatu shart ne allati tufidu takrar. Duk lokacin da aka ce musu, duk lokacin da aka sake maimaita cewa mai Ubangijinku ya saukar, sai sake amsawa da cewa asatirul awwalin. Amma na mumine sai ba a ce wa idha ba, sai aka ce wakila an ce, sai ba a sake tambayar su ba, saboda su abin da suka faɗa na farkon nan tabbas ne, har su mutu ba za su sake canzawa ba. Don haka maganar muminai ta tabbas ce. Amma kafirai ta yiwu idan yau sun zagi Alƙur'ani sun ce asatirul awwalin, gobe kuma idan Allah ya ga dama yana iya shiryar da su, sai su canza, sai su dawo, sai su ce qalu khairan. Shi yasa aka ce wa idza, nan kuma ba a ce wa idza ba. Wa qila lil ladina taqaw. Waɗansu malamai suka ce akwai fa'ida da Allah ya ce wa qila lil ladina taqaw, sai Allah ya faɗi attaqaw, sai ya kawo shi da ismul mausul. Kuma a can gaba ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ika, ya rinka ce da alladhina da alladhina, saboda duk da cewa wala ni'ma darul muttaqin, kaga sunan su almuttaqun, amma nan bai ce waqila lil muttaqina ma za anzala rabbukum ba, sai ce waqila lil ladina taqaw, domin duk sunan da aka hada shi da ismul mausul ya fi ƙarfi akan sunan da aka bar shi a haka kawai. Don haka almuttaqin sunansu ne masu taƙawa, amma alladhina taqaw, waɗanda suka yi taƙawa. Akwai wanda yana da sunan abu amma a aikinsa ya saba da sunan. Amma idan aka ce kai ne mai aikata kaza, ba ma sai an sa maka sunan ba, saboda an tabbatar tun da kake aikin to ai kai ne mai sunan. Amma ana iya sa suna ya zama na bogi, amma ba yadda za a yi aiki kuma ya zama na bogi. Shi yasa aka ce wakila lillazina taqaw. To tunda an ce musu alladhina taqaw, shi yasa a ƙarshe sai aka ce wala ni'ma darul muttaqin. Madha anzala rabbukum qalu khaira. Muminai duk abin da Allah ya saukar musu za su ce alheri ne, sawa'un wannan abin da Allah ya saukar din ya musu daɗi ko bai musu daɗi ba, sun fahimce shi ko ba su fahimce shi ba, su kawai za su ce amanna bihi kullum min inda rabbina, kuma za su ce duk abin da Allah ya saukar alheri ne. Sannan kuma ba sa zaɓar nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, a dukkansa alheri ne, don haka za su rungume shi gaba ɗaya. Wannan ita ce maganar muminai. Idan kai mumini ne, to duk abin da Allah ya saukar ka ɗauka babu sharri a cikinsa, alheri ne ma'an. Sannan ka ɗauka dukkansa alheri ne ga duniyarka da lahirarka. Kar ka ɗauka akwai waɗansu ayoyi da kai dai aje aje yi kawai haka dai suke, amma dai mun dai yi imani. A'a, ko ka gane ko baka gane ba, an gane maka, ba abin da Allah ya saukar sai alheri.
Amma idan kana ji a ranka cewa akwai abin da Allah ya saukar, amma gaskiya alheri ne ga mutanen da, amma zamanin yanzu waɗansu dokokin gaskiya akwai ɗan rigidity a cikin waɗansu ayoyin, akwai ɗan kaza kaza, su ba za su gama zama alheri a wannan zamanin ba, to baka zama cikin lilladina taqaw ba. Don haka baka cancanci ma wannan ayar ta yi aiki a kanka ba. Duk waɗanda suka zama alladina taqaw su ne duk abin da Allah ya saukar a wurin su alheri ne. An fahimta? Shine qalu khairan. Mun fahimta a cikin faɗin Allah ta'ala lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, cewa Allah ya yi alkawarin duk waɗanda suka yi mai kyau Allah zai ba su mai kyau tun a nan duniya. To amma akwai tambaya a nan. Ai kullum kana addu'a kana ce rabbana atina fid dunya hasana, kuma ya ce lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. To wani zai ce Allah ya ce hasana, mai kyau, to kuɗi ba mai kyau ba ne, ai kuma bana da kuɗi. Lafiya ba mai kyau ba ne, ai kuma bana da lafiya. Zaman lafiya ba mai kyau ba ne, ai kuma bana da zaman lafiya. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaya Allah ya yi alkawari cewa zai ba da mai kyau, kuma ni dai har yanzu ina jira mai kyau ɗin nan amma kaman ban gani ba? To ba haka ba ne, kai ne baka fahimci mai kyau ba. Da Allah ya ce lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, Allah ya alkawarin zai ba su mai kyau. Kada ka ɗauka mai kyau wani abu material kaɗai shine ake nufi mai kyau. Akwai abu mai kyau da kai ba za ka gane mai kyau ba ne. Mai yi wa hankalin ɗan adam kasir ne, ba dole ne ya iya gano abu mai kyau ba. Bari baka misali. Da ratar da take tsakaninka da Ubangiji wajen gane mai kyau, da ratar da take tsakaninka da ɗan ƙaramin yaro wajen gane mai kyau, wata rata ce tafi yawa? Wata rata ce tafi girma tsakaninka da Ubangiji ko? Madalla. Idan ka samu ɗan ƙaramin yaro sai ka kawo takardar kuɗi ƙwaya ɗaya, sai ka kawo takardar naira 1,000, ai fara-fara ce ko? Sai ka kawo takardar dala 100, fara-fara ce ai ko? Wace ce tafi girma a ido? 1,000 ko ba ku san dala ba ne? 1,000. Wace ce kuma tafi yawa a lamba? A lamba, a lamba. Wannan 1,000, wancan kuma fa 100. Sai ka ba wa ɗan ƙaramin yaro sai ka ce zaɓi ɗaya. In ya zo zaɓa zai ga 1000 ya ga 100, wanne zai zaɓa? Yanzu da kai da shi wa ya fi gane menene mai kyau? To tsakaninka da ɗan ƙaramin yaro ma ya kasa gane mai kyau, kai ka fi shi gane mai kyau, ballantana Ubangiji ya gane maka mai kyau, kai baka san mai kyau ba. Don haka akwai abin da kai za ka ɗauka shi ne mai kyau, amma ba shi ne mai kyau ɗin ba. Bari ba ku misali ya fito muku fili. Allah ce dukkan muminai ya yi alkawarin zai ba su mai kyau. Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Zan ba shi rayuwa mai kyau. Ai at-tayyiba ba alhasanatu ne wa ziyada, mai kyau ce amma mai tsarki. Shi yasa rayuwar mu take da tsarki, shine kyan da ake nufi. Wannan Allah ya cika mana wannan alkawarin. Ku kwatanta ku gani. Abincinmu Allah ce kulu mina tayyibat, ku riƙa cin mai kyau. Kaga falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kuma lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, sai Allah ya ce ku riƙa cin mai tsarki mai kyau. Amma ga wanda ya fi ka kuɗi, ya fi ka ƙarfin tattalin arziki, ya fi ka ƙarfin siyasa, ya fi ka ƙarfin makama, ya fi ka ƙarfin komi, amma shi har yanzu bai gane ya rinka cin mai kyau mai tsarki ba. Ka tambayi duk wanda ya je Turai, zai ji tausayinsu akan rashin gane menene abinci mai kyau. Babu abincin da ya fi zama ya fi yawa a wurin Turawa a duniya sama da pork da wine. Babu abin da ya fi yawa, duk wanda yake Turai zai gaya maka wannan, ba abin da ya fi yawa sama da giya da alade. Ba wani nama da ya fi cin kasuwa kamar can, kamar alade.
Yanzu don Allah, ai akwai abubuwa masu daɗi da aka haramta, sai ga kana ɗan marmarin su, amma ka haƙura saboda an ce haram ne, wa nahan nafsa anil hawa. Alade yana ciki? Ka taɓa jin marmarin namansa? Ka taɓa ganin sa ka ji ya baka sha'awa? To su kuma namansa shi yafi komi yawa a wurin su. Yanzu Allah, waɗannan sun gane daɗi? Amma sai Allah ya hana su jin daɗin rago, kuma sai Allah ya cusa musu jin daɗin alade. Kuna aunawa wa yadda abun yake? Sannan kai yanzu an ce kana jin marmarin ka sha wani abu, abin da za ka tuna shine ka sha abu kaza ka sha. Shi kuma abin da ya fi jin marmari shine ya sha giya. A wurin Bature ba kar ka ɗauka giyar cikin kwalba ita ce. A wurin Bature akwai giya a cikin kwalba, akwai giya a cikin kofi, akwai giya a cikin miya, akwai giya a cikin kunu, akwai giya a cikin har shinkafa, har abinci in za a dafa wallahi sai sun sa giya, saboda giya a wurinsu ita ce take iya sa abinci wai ya daɗe ba zai lalace ba. Don haka inda za ka je Turai ka zama ba ƙauye ba, za ka zama wayayye ba, duk abin da ka samu a restaurant za ka ci, to duk miyar da za ka ɗiba miyar giya ce. Yanzu don Allah, waɗannan sun gane daɗi? Yanzu a yi miya kuma a zuba giya a ciki. Sannan kai yanzu a matsayinka na mumini za ka ce abin da yake da daɗi shine ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka auri mai kyau. Su kuma Turawa ba su san wannan yana daga cikin daɗi ba, shi yasa sai aka haramta musu jin daɗin aure. Kuna sane da cewa yanzu a Turai aure ba fa a cikin kashi 100 ba, a cikin kashi 1000, to in dan za ka samu mutum 1000, to in kana neman masu aure mutum huɗu kaɗai za ka samu a cikin kowane 1000 ba, ba a cikin 100 ba. Don haka 0.4% ne aure a Turai. Sannan duk yaron da ka gani, sawa'un baligi ne ko matashi ne ko yanzu aka haife shi, to a cikin yara 100, yara 45 shegu ne. Dukkansu ba a yi aure ba aka haife su. Yanzu don Allah, waɗannan sun gane daɗin duniya? Suna dai da kuɗin duniya, suna da kuma gine-ginen duniya, suna da science and technology na duniya, amma wallahi ba su gane rayuwa mai kyau ba. Sai suna yin rayuwa cikin ƙazanta. Yanzu kai idan akwai kare a garinku, menene amfaninsa? Ha? Amma su kuma sai aka cusa musu bautar kare, ta yadda za su kyautata wa kare. 'Yan gudun hijira za su iya zuwa a ruwa suna fadawa a ruwa suna mutuwa, ba a je an cece su ba. Amma idan aka ga kare, za ka ga ana kyautata wa kare ta yadda za ka ga a kan idonka mutum ko mace suna kiss da kare, karen ya cire bakinsa yana lasan harshen karen, kuma karen yana ci, shi ma suna ci tare, kuma karen suna kwana a gado ɗaya, kuma karen ya masa fasfo in zai yi tafiya, shi ma da sunan karen da komi, a yi tsanin a buga masa stamp ya yi tafiya da shi. Sannan in ya zo mutuwa ya masa wasiya. Yanzu Allah, waɗannan sun gane daɗi? Ba su gane daɗi ba wallahi. To kai da ka fahimci wannan abun, shine alkawarin da Allah ya maka, lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana. Kuma kun san abin da yafi munin shine Allah ya haramta musu jin daɗi, kuma ya haramta musu gane daɗi daɗi ne. Ka san yafi wahala wannan. Sai ya cusa musu, zayyana lahumu shaytanu a'malahum, sai ya bar su da shaytan ya rinka gaya musu meye daɗi. Shi kuma Allah sai ya gaya maka menene daɗi da kansa. Kana tsammani za a kwatanta tsakanin wanda shaidan ne malaminsa da wanda Ubangiji ne ke koya masa? Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Na fata ana fahimta. Shine ma'anar da Allah madaukakin sarki ya ce lillazina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khair. Abinda za a ba su a lahira ma yafi wannan. Wannan duk abin da ka gani an bayar a nan duniya taɓa kalashi ne.
Wala ni'ma darul muttaqin, Allah ce madalla da gidan zama na masu takawa. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, waɗanda mala'iku za su ɗauki ransu suna matsayin tsarkaka. Tsarkin da ake nufi shine tsarkin zuciya, aƙidarsu mai kyau ce, tsarkin harshe, maganarsu mai kyau ce, tsarkin aiki, ayyukansu masu kyau ne. A wannan halin aka same su. Duk wanda mala'iku suka same shi a cikin wannan tsarki ya tsarkaka. Allah ka tsarkakar da mu. Saboda magana akan magana mai tsarki da Allah ya ce a nan, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, muna fata Allah ya sa mu zama masu faɗar magana mai tsarki. Ga wani ɗan tsokaci. Juma'ar da ta wuce na yi wata huɗuba wadda ta tada ƙura. Na yi wannan huɗuba ne a masallacin jami'ar ATBU a Bauchi inda nake limanci. Wata fitina ce ta taso mana, Allah ya tsare mu da wannan fitina. Ita ce fitinar da take faruwa a waje, muke jin tsoron kar Allah ya jarrabe mu da ita a cikin jami'a. Jami'o'i, rayuwar cikin jami'a ba rayuwa irin ta waje ba ce. Waɗanda suke zaune a jami'a, sawa'un malamai ko ɗalibai, ba irin waɗanda suke zaune a waje ba ne. Ba dukkan abin da ake yi a waje ne ya dace da cikin jami'a ba. Yara matasa da ba ƙananan yara 'yan sakandare ko firamare da za a iya musu bulala a tsawatar musu ba. A'a, matasa ne da kowa yana ji ya samu 'yancin kansa, ba mai hana shi, ba mai sa shi. Idan ka tara su a cikin jami'a, to sai ka yi taka tsantsan akan gudanar da kowace irin harka tasu, saboda tsoron kar fitina irin ta waje ta shigo cikin jami'a. Wannan dalilin ne ya sa a matsayinmu na malamai a jami'a, kuma a matsayinmu na jagorori na addini a cikin jami'o'i, muke ƙoƙarin tabbatar da cewa matasan nan da suke hannunmu a matsayin amana, muna ƙoƙarin ɗora su akan abin da ba zai iya jawo musu matsala ba. In ma za su yi, sai sun fita a jami'a su yi, amma ba a cikin jami'a ba. Shi yasa tsarin da ake bi a jami'o'i shine kowace jami'a takan sa al'amuran addini suna ƙarƙashin MSS ne idan daga ɗalibai ne. Dukkan harkar da ta shafi addinin Musulunci yana ƙarƙashin MSS ne. Duk abin da ya shafi Kiristoci yana ƙarƙashin CAN ne. Ana yawan samun matsala daga waɗansu ɗalibai Kiristoci da cewa ai su ba su yi wala'i wa CAN ba, saboda Kiristanci, kamar yadda kuka sani, ta rarrabu kashi-kashi. To sai a ce musu dole haka za ku haƙura ku zama ƙarƙashin CAN, saboda in aka bari aka rabu, to ba za a iya controlling ɗinsu ba. To haka kuma Musulmi, tun daga lokacin da aka kafa ƙungiyar ɗalibai Musulmi ta MSS, MSSN, sai zama dukkan harkar addini da ta shafi ɗalibai to za su biyo ta ƙarƙashin MSS ne. Kuma ba a yarda wata ƙungiya, kowace iri ce, in dai da sunan addini ne, ta ci gashin kanta har a bata wani wuri da za a ce wannan wurin ibada ne na ƙungiya kaza. Saboda idan aka yi wannan, to matsalar ba za ta tsaya akan su da aka ba su ba, kuma za ta ci gaba ya zama ba za a iya controlling ba. In ko ɗaliban jami'a har aka bari irin wannan ya faru a tsakaninsu, aka ce yau za a yi rigima irin wadda ake yi a waje a yi irin ta a ciki, to ba a san yadda jami'a za su kasance ba. Tun shekaru haka ake. To sai aka samu matsala daga jami'ar ATBU. Ni kuma kowa ya san ni wane ne a matsayin jami'ar ATBU. Amana ce a kaina idan na ga ba daidai ba in tare tun kafin ya faru, in ya riga ya faru in yi ƙoƙari a ɗauki. Don haka kawai sai na gani a social media cewa an ba da allocation ɗin fili ma wata ƙungiya ta ɗalibai 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Sai na ce wannan ba daidai ba ne.
Ba don saboda su ƙungiyar 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, saboda su ba ƙungiyar MSS ba ne. So kowace ƙungiya in dai ba da sunan MSS ba, bai kamata a bata masallaci nata daban ba. Ba za ka tursasa wa ɗan Tijjaniya ya zama ɗan Izala ba, ba za ka tursasa wa ɗan Izala ya zama ɗan ɗariƙa ba, ba za ka tursasa wa ɗan Shi'a ya zama ɗan ɗariƙa ba. Kowa zai iya riƙe nasa, amma idan suna jami'a su yi kayansu, amma ƙarƙashin MSS, ba a ba da wata ƙungiya nata lasisin ta je tana yi ita kaɗai ba. Kuna fahimta da kyau? Waɗannan duka ana yi a waje, amma in aka koma cikin jami'a ba za a yarda da irin wannan ba. Da wannan ne aka ci gaba, ana samun matsala, amma ana danne shi a ƙasa-ƙasa ta yadda ku a waje ba kwa ji. Kowace ƙungiya takan kawo irin wannan hankoron a ko'ina, sai a danne su a ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kowa ya sani tsakanin Izala da ɗariƙa, idan ka zo waje kowa da masallacinsa, amma ba za ka je jami'a ka ga an ba da izinin wannan kuma a ce a rubuce officially ba. Idan aka samu waɗansu sun je sun fara yi a haka kawai, ana iya ce jami'a ta ɗan yi ignoring, ya za a yi cikin hikima, amma jami'a ta rubuta da sunanta ta ba da wannan babban kuskure ne, saboda duk wanda ya zo ka bashi, to wani ma yana da yanci shi ma ya ce ka bashi, to kuma abun ba zai ƙare ba. Kuna fahimta? Sannan duk yadda muke da bambanci na aƙida, akwai abubuwan da dole sun haɗa mu. To a cikin jami'a wannan common interest ɗin da ya haɗa mu duka, dole ka bar ɗalibai su rinƙa sallah a wuri guda. Sannan idan ka bayar tun daga kan as-salawatul khamsu salawat, to wata rana zai zama kuma na jami'a, zai zama kuma na juma'a. To shi yasa kyan kar a kai kar ma a fara. To sai ya zama sai na ga labari cewa an bawa wannan ƙungiyar fili akan ta gina masallaci. Inda na ga cewa an ba ta fili akan ta gina wurin wazifa, da ba zan damu ba. Inda a ce an ba ta ta yi wurin da za su riƙa maulidi, ba zan damu ba. Kowace jami'a ana irin wannan. In za ku yi taron ku na Izala, sai a baku hall ko a baku wani aji ko a baku wani abu, sai ku je ku yi. Amma ba za a ce masallacin ya zama na yin wani ba da 'yan ƙungiyar kaza. In aka bar haka a jami'a, za a samu babbar matsala. A waje kowa yi nasa, amma a cikin jami'a ba ma yarda da wannan. Ina fata kuna fahimtar hikimar. To ni sai na ce ba zan yarda da wannan ba. Jami'ar ATBU ta riga ta yi gaggawa. Inda a ce na sani tun farko, da ni na san hikimar da zan yi in shiga ta yadda hadda su ɗaliban, ai na sha zama da irin waɗannan, na san hikimar da zan yi maganar ta kwanta, a ba su wurin da za su yi abinsu, amma ba a ware musu masallaci ba. To su kuma sai aka ce masallaci ne. To ni kuma sai na ce wannan ba daidai ba ne. Sai na tsaya na ce zan yaƙi abin. To shine na tashi na yi huɗu ba, sai kuma ƙarshe sai na ce na ma sauka daga limanci. Abin da ya sa na ce na sauka daga limanci da kuma irin maganganun da na yi, duk wanda yake bibiya ta ya san ban saba irin waɗannan maganganu ba. Shi yasa da ina yi ma za ka ji alamar ban iya sosai ba, amma na yi ƙoƙari na yi controlling ɗin kaina. So da ni a ganina kamar an cuce ni, kamar an zalunce ni. Allah kuma ya hana a dake ka kuma a hana ka kuka. Allah ne ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so ka fito ka faɗi mummuna sai in an cuce ka. Don Allah ba cuce ni ba, sai na gani ba a mun daidai ba. Sai na yi amfani da wannan ayar, sai na faɗa na ce ni ba a mun daidai ba. Sai na ce to tunda ni bana da ƙarfin da zan ce a bari dole, ni na sauka. Yanzu Allah na yi laifi? To da na yi wannan ne, shikenan sai duniya sai ta ɗauka ca ni bana da kyakkyawar participation a social media. Don haka galibi daga cikin duk abin da aka faɗa ni ban sani ba, sai dai ana gaya mu. So da ni bana da lokaci, abubuwan da suke kaina sun fi yawa.
Saboda haka in na ɗan ga wani post, na ɗan ga wani ya ɗan fara abu, bana da lokacin duba comment section. To an dudduba, an ce an yi magana, an yi magana. Amma abin da nake fahimta shine maganganun da aka yi kashi biyu ne. Akwai waɗanda suka faɗi alheri, akwai waɗanda suka faɗi kishiyar haka. Waɗanda suka faɗi alheri sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda suka ce na yi daidai, su kawai a wurinsu komi ne daidai ne kawai, saboda su fan ne, yana sona ne ko ɗalibina ne, tun da ni ne na faɗa kawai daidai ne. Shi saboda ƙauna, kar a zage ni, kar a ce ba daidai ne ba. Akwai kuma wanda ya ce na yi daidai saboda shi ya yi amfani da reasoning ne, ya ga ga dalili kaza sama ma da dalilan da na faɗa. Daga cikin irin waɗannan waɗanda suka yi irin wannan magana, har ma da waɗansu cikin 'yan ɗariƙar Tijjaniyar da abun ya shafa, har ma da waɗansu cikin 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, duk sun yi irin waɗannan saboda su sun gano me na tsinkayo, sun kuma fahimci asalin manufata ba ita ce abin da waɗansu 'yan zage-zage suka ɗauka ba. To sai kashi na uku, su ne waɗanda su kuma nasiha suka yi mun, suka ce matakin da ka ɗauka kuskure ne. Su ma duka alheri suka nufa kuma alheri suka faɗa. Suka ce abin da ka aikata kuskure ne, maganar da kai daidai ce, amma matakin da ka ɗauka kuskure ne. To kuma ni waye da ba za a ce na yi kuskure ba? Mu duka 'yan adam ne, kuma muna yin daidai, muna yin kuskure. Wani lokaci kuskure ma sai ya iya fin yawa, musamman idan mutum a lokacin da ransa ya ɓaci, an fi tsammani ya faɗi ba daidai ba ko ya aikata ba daidai ba sama da wanda yake cikin nutsuwa. To sai kuma ɗaya ɓangaren, su ne waɗanda suka faɗi ba daidai ba. Su ma sun kasu kashi uku. Su a gani na dukansu 'yan waddu-waddu ne. Akwai 'yan waddu lautu dihinu fayudhinuna, akwai 'yan waddu ma'anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayat in kuntum taqilun. Akwai kuma 'yan waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kowa da nasa. Waɗanda suka faɗi alheri ni a ganina da waɗanda 'yan waddu-waddu, ni a wurina dukansu suna ƙaunata ne, kuma na gode wa kowa don kowa ya taimake ni. Waɗanda suka faɗi alheri sun taimake ni saboda sun nuna mun ƙauna akan ashe akwai abin da nake faɗa da yake daidai. Waɗanda suka ce abin da na yi ba kuskure ne suka yi mun nasiha, ashe suna ƙaunata da cewa ashe idan na faɗi ba daidai ba za a gyara mu. Ha ƙauna ce. Ɗan waddu-waddu kuma su duka suna fatan in samu lada ne, kuma Allah ya sa na samu. Saboda duk abin da suka faɗa ɗin nan shaida ne suka bayar a kaina, kuma Ubangiji na ya ce satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Kuma dama abin da nake fata shine in samu lada a aiki na ni kaina, amma ya kasa mu. Ina so kuma in je wajen Allah a mun ba daidai ba, ni ma a san mun ladan wani. Saboda aiki na kaɗai ba zai iya isana ba. Ina fata idan akwai abin da ba daidai ba cikin abin da wani ya faɗa a kaina, to ina fata Allah ya saka mun, ya bani ladar abin da aka faɗa ba daidai ba a kaina, ni ma in ɗan samu ciko a lahira. Amma idan akan haka ne, to gaskiya albishir, ina so ku ƙara har sai kun kai kasiran. So da duk zagin da kuka yi kalilan ne, ni kuma ina tsammani ba zai cika ba har sai an kai wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Don Allah ku ƙara har sai mun kai kathiran. Duk abin da aka yi ni har yanzu kalilan ne. Kuma don Allah zan tambaye ku, idan an yi zage-zage a kaina, ai zagi baya ci, zagi baya cizo. Yanzu don Allah kun ga alamar cizo a jikina? Don Allah da nishaɗi na na karatun baya da nishaɗi na na yau, wanne ya fi?
Wallahi kuna yi muna jin daɗi. Kuma waɗannan 'yan zage-zagen, ni tsakani da Allah ba na so a rasa su, kuma ba na so a hana su, kuma ni ba na jin haushin abin da suke yi. Harka ce ta rigar malanta, ka riga ka sa, ka fito a matsayin malam, kuma malam karatu ya iya, kai kuma baka iya karatu ba sai zagi, dole ka yi zagi. Idan ka hana wanda ya iya zagi ya yi zagi, zai ce zai yi karatu, kuma za a mana barna a cikin karatu. Don haka ku bar shi ya yi zagi abin da ya iya, don in ya ce zai yi karatu zai bata mana karatu. Ku bar mu mu yi karatunmu, su kuma ku bar su su yi zagin su. Da gaske ne 'yan zage-zage, wallahi ba ba'a nake muku ba, kuna yi muna jin daɗi. Sa'an nan kuma, amin. Sa'an nan kuma kun san shi al'amarin addini ba al'amari ne na wasa ba. Al'amarin addini ba al'amari ne na wasa ba. Na tsaya na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamaina da shugabanni da iyaye da kuma abokaina masu daraja. Ni ɗinnan da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗa ne na waɗansu, ƙane ne na waɗansu. Kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye ɗin nan har yanzu ina ba su girmansu. Waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne, kuma wallahi ana sa ni ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne. Amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci, wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin a gyara ba. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne, saboda faɗin haka da ka yi kada ya zo ya buɗe wata ƙofa ta ɓarna da tafi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can. To kuma lallai na yi nazari, dama Allah ya ce wa khudhu hidrakum, ku yi hankali, saboda akwai 'yan waɗanda suke so law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Don haka ba za mu ba wa shaidan ƙofa ba. Idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi resigning, wanda da ni da abokin aikina kuma ɗan uwana Sheikh Umar Shehu Aliyu, dukkanmu muka ɗauki mataki iri ɗaya. Malamanmu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne. Sannan Majalisar Shura ta Jami'ar ATBU, wadda ƙarƙashinta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai, suka yi zama da mu, suka kuma roƙi cewa don Allah, don Allah mu janye wannan magana. Ai mun san Allah. Sannan malamai suka riƙa kira na ɗaya bayan ɗaya. Malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan ƙarfe 12n dare da na yau kuma ina cikin lacca, malamai ne guda biyu waɗanda suke cikin malamai mafiya daraja a wurina. Waɗannan malamai dama su biyun su suka sa ni na karɓi limancin a wancan karon. Lokacin da aka ce in karɓa na ƙi, sai aka same su sai suka sa ni. Yanzu kuma sun ce in dawo. Don haka ina sanar da ku cewa idan abin da na yi kuskure ne, Allah ya yafe mu. Su ma mutane ina neman yafiyarku, na dawo. Haka ina muku magana ne a matsayin Chief Imam ATBU Central Mosque. Magana ta ƙare. Amma maganar gyara muna nan za mu ci gaba da gwagwarmaya, dole a gyara. Ba shi kenan ba.
Da yardar Allah, duk wanda yake so ya raba kanmu, ya raba mana kan ɗalibai, ya raba mana zaman lafiya a cikin jami'a da sunan addini, in Allah ya yarda ba zai ci nasara ba. Waɗanda suke da kyakkyawar zuciya amma ba su fahimci me muke nufi ba ne, Allah ya fahimtar da su. Amma waɗanda kuma suke da bakar zuciya, Allah ya ɗora mu a kansu. Ai ya isa ko? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.